Halin da ake ciki, wato bincike ne ya mana yawa. Muna da cases da dama, amma wannan shi muka ba priority, ba don komai ba saboda muhimmancin ka. So Allah da ɗan ƙara ba mu lokaci.
That's good. Hello? Eh. Me suka ce? Ko da tsiya? Ko da tsiyan tsiya? Ok. To gani nan zuwa. Ba me yake damun yarinyar ne?
Me ka gani?
No. It seems I missed something. Kin san cewa mai gadi jiya yana cewa haka ta bar mota, ƙofar mota a buɗe ba ta kulle ba.
Wallahi tun wajen kwana 3 kenan, Alhaji. Take cikin wannan yanayi. Na yi na yi ta gaya mun abin da yake damunta. Amma bata ce komai ba. Ko in kira ta ne, maybe kai za ta iya maka bayani.
No, just leave her for now. In fact, you better prove to her. But what do you think?
Musa!
Yes, Daddy.
Musa!
I'm coming, Daddy.
I said come over here with your knife, I beg. Shiga mana ka kama wannan kaji gaba ɗaya ka yanka su.
Daddy. Daddy Joe, but what's wrong with them?
Ka kama kaza duk ka yanka su gaba ɗaya. Kana gani gashi nan wani yana neman ya mutu ka sha.
No, but Dad.
But what? Baka gani kai gidan ka ba gani ba gashi nan suna neman mutuwa ba. My friend, do as I said. Ka kama kaza ka je ka ɗauko ka zo ka kama ka yanka shi. Ina gaya ma Musa, mai kula da kaji nan, ni da kai ba za mu iya kula da kaji nan ba fa. Eh? The person who is looking after these chickens ta riga ta mutu, Maryam ta mutu. Ba za mu iya kula da shi ba. Kawai ka kama a yanka shine zai fi mana sauƙi. To na ga baka so a kama guda biyu kawai shikenan an samu kaga sai mu ci. Ah. So what are you laughing at?
Nothing really, Dad.
Okay. A yanka guda biyu a ɗan yi wani. Go. Eh. Bye.
My princess.
Yeah, Mom.
Ana karatun novel ɗin ne?
Wallahi.
Let me see it. Okay. Dark Arena. Good one. Mu ma dan mun yi irin wannan. Ina 'yan mata in na shiga ɗaki tun safe na fara karatun novel. Daga cin abinci sai sallah kawai yake fitar da ni. Ke ma na ga alama karatun novel ɗin ne yake hana ki zuwa guri na mai hira ko? Hmm? My daughter, you are the only one left for me. Wanda walwalarki da hira da ni shi yake ɗauke min kewa. Amma kwanan nan na rasa haka daga gare ki. Tell me, Me ke damunki?
Nothing, Mom. I just want to be alone.
I see. Sometimes mutum yana ɗan keɓewa don ya yi nazari kan wasu abubuwa da suka dame shi. But ke na ga ba haka ba ne. Please tell me, me yake damunki? Na san da in kina da wata damuwa, ba ki da abokiyar shawara sai ni. Saboda ni ma ina da damuwa, kikan bani shawara. Haka ne? Mufida, a 'yan kwanakin nan mun shiga damuwa ni da mahaifinki, saboda rashin sanin abin da ke damunki. Shin da wanne za mu ji? Da rashin ganin Muhsin ko ku da damuwar da take damunki? Idan kuma so kuke hawan jini ya kama mu, gaba ɗaya mu faɗi mu mutu, to.
Sorry, Mom. It's about Mohsin.
It's okay, my dear. Muhsin is okay. And he will soon come home. It's okay.
Ranki daɗe, barka fitowa.
Ka dawo kenan.
Ranki daɗe. Kuma da alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu don ga takardun an samu. Ranki daɗe, na ga yanayin ki ya canza da ke ga takardun. Is there something wrong with the paper?
No, no. Su ne. Amma akwai babban matsala fiye.
Subhanallah, matsala ranki daɗe, me ya faru?
Ba lalle ba ne burina na siya gidan man nan ya cika. Domin na tabbatar mai gidan man nan ba zai taɓa sayar min da gidan man nan ba.
To, ranki daɗe, ni ina ga abin da za a yi. Da za ki bari ki bar mana komai a hannunmu, mu za mu shiga mu fita mu ga har kin yi nasara.
No, kar ka damu. Ka bar komai a hannuna. Saboda ta inda aka hau, ta nan ake bi a sauka. Kuma hannun da ya ɗaure, shi zai bi ya warware. Ina fatan ka gane. PA, kana iya tafiya, ka gama aikinka.
Ok, to ranki daɗe, shikenan, na barki lafiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, yau Musa kai ne a gidanmu.
Mami, na yini?
Lafiya kalau.
Lafiya?
Lafiya kalau, sannu. Yawwa.
Dama na zo wajen Mufida ne zan karɓi littafi.
Ok. To tana ɗaki, bari in duba in gani.
Okay.
Da tana nan ma, yanzu ta shiga ɗauko waya.
Ayyo.
Haba Musa, dan Allah. Ya za a yi ka zo ka zauna a ƙasa sai ka ce wani baƙo? Dan Allah tashi ka zauna a kan.
Mufida. Mufida.
Ba dai novel ɗinka ka zo amsa ba ko?
No. Kawai na zo na duba ya jikinki ne. So how is your health?
I'm okay.
Wow, that's nice. To ya school ɗin ne?
Kama tuna min, tomorrow I have lecture. I'm going to school early in the morning.
Wow. Dama shawaran ce zan baki. Idan kin je makaranta gobe, Kamata ya ki je SSD office, Student Support Department. Ki musu bayanin problem ɗin da yake damunki, ki musu bayani dalla-dalla.
Really?
'Cause you need some professional advice gaskiya.
Oh.
Yeah.
To ai kai ne SSD officer ɗin ba.
Oh. Like seriously? Ah no, kin gane wa'annan su ne professionals. They know everything a kan rayuwar ɗan adam. So they will explain better than me.
Kaga, wa'yancan daban, kai daban. Wannan kai nawa ne. Su kuma wancan na school ne. Do you understand my point?
Yeah. What is it?
Nothing.
Yanzu yallaɓai, me mafita kenan?
Kar ku damu. Ku bar ni da komai. I will deal with him.
Yallaɓai, al'amarin nan fa akwai ban tsoro, kada fa wankin hula ya kai mu dare in har mutane suka fuskance mu.
Abin da kake tunani ba zai taɓa yiwuwa ba in har muddin ina da rai. Kuma akwai kuna irin wayannan tunani. Be very careful abin da kuke akan wannan magana.
Yallaɓai, al'amarin ne yana ba mu tsoro.
Ni dama na san haka za ta kasance. Shi sa in ce muku kada ku kuskura mu furta wannan al'amarin. Ba yadda ban yi da ku ba. Kuka ƙi yarda da ni. Gashi nan asirin mina nema ya tono.
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, skills, and value-based education.
Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Multi Furnitures. Za ku samu labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Multi Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.